Sahal dan Sa'ad As-Sa'idi ya ce ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce: "Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan." A cikin aljanna akwai wata ƙofa sunanta Rayyanu, ƙofar ƙoshi. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawmal qiyamah. Masu kula da azumi kawai za su shiga aljanna ta wannan ƙofar ranar alkiyama. Wato wannan ƙofa ce ta ƙasaita, ba ƙofa ce ta inna rududu ba, ƙofa ce ta wasu mutane na musamman waɗanda ko da masu shiga aljannar da ba su bai wa azumi muhimmanci ba za su shiga aljanna ta wannan ƙofar ba. To wannan dalili ne akan cewa kenan shiga aljanna ta wannan ƙofar to daraja ce, daraja ta musamman. Misali, yanzu idan ka baro Gwagwalada ka tinkaro Abuja, wato daidai airport na Abuja kenan, inda manya-manyan shugabannin ƙasan duniya za su shigo Najeriya ta nan suke shigowa. Akwai wata ƙofa guda ɗaya, ita ce ake shigo Najeriya ta ita. Idan kai ya ku bayi ne, sai a kaɗa ka yi dama ka zagaya. Amma in shugaban ƙasa ne ya zo ko wani babban mutum, sai a buɗe mai wannan ƙofar. To shigo Najeriya ta wannan ƙofar mukami ne. Amma fa duk ɗaya ne, duk Najeriya za ku shigo, amma kai sai a kaɗa ka dama, ya ku bayi yi can. Amma in shugaban ƙasa ne special, sai a ce ya shigo ta nan, amma fa duk Najeriya za ku shigo. Haka wanda yake kula da sallah zai shiga aljanna, mai kula da zakka zai shiga aljanna, mai kula da biyayya iyaye zai shiga aljanna, mai kula da azumi zai shiga aljanna. Amma tashi ƙofar ta musamman ce, ƙofar mukami ce. Ina fata an gane. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: "La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum." Idan ba masu baiwa azumi muhimmanci ba, ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofar. Yuqalu, in aka je aka taru a dandalin alkiyama, za a ce wa 'yan aljanna: "Udkhuluha bi salam." Su masu azumi sai a ce: "Aina sa'imuna? Ina masu kula da azumi?" Fa yaqumuna, sai su miƙe. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum. In ba su ba, ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofa. Fa idza dakhalu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan suka shiga aljanna ta wannan ƙofar, ughliqa, sai a ja a rufe wannan ƙofar. Falam yadkhul minhu ahadun, ba wanda zai sake shiga aljanna ta wannan ƙofar tunda sun kare masu azumi. Wannan hadisi sahihin hadisi ne, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi.